Abubuwan da suka biyo bayan dakatarwar da aka yi wa Sanata Natasha na tsawon watanni 6 ba tare da halartar zaman majalisa ba kusan sun ƙara nuna cewar tsarin Najeriya tsari ne da har yanzu bai yi shirin sauyawa ba. Domin kuwa da ya kamata ma tun farko wannan dambarwa da ta kunno kai tsakanin shi shugaban majalisa Godswill Akpabio da kuma ita Sanata Natasha, da tuntuni a ce dattawa na ɓangarorin jam'iyyarta ta PDP da ɓangaren jam'iyyar APC da shi shugaban majalisar ya fito da kuma ɓangaren shugaban ƙasa, da tuntuni a ce an samu an tattauna a cikin ɗaki an warware wannan dambarwa, ba sai an barta ta fito ta bayyana ta zubar da mutunci da ƙimar Najeriya ba. Wanda Najeriya nan dai ana ganin ta a matsayin ita ce uwa a ƙasashen Afirka baki ɗaya. To bai kamata ce a wannan ƙarnin a ce har yanzu ba a wuce wannan tsarin ba, tunda kusan kowa ya san cewar duk inda aka haɗa maza da mata ake zama a irin wannan, akan iya samun irin waɗannan matsaloli. To babban abin tambaya ma a nan shine, ita wannan Sanata Natasha kusan a baya kusan sun shana, za a iya cewa akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninta da shugaban majalisar, tunda ko da hotunan da suke nuna cewar gata suna gaisuwa, a'a gata an yi kaza da sauransu, yana nuna cewa akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninsu. Wanda kuma dama mafiya yawancin lokuta mata wasu sukan iya yin amfani da kasancewarsu mata wajen yin kusanci da shugabanni a kowane ɓangare domin samun matsayi da kuma kulawar da ya kamata. To amma wannan baya nuna cewar kuma shi shugaban majalisar idan har ya yi wannan abin da take zarginsa da aikatawa cewa bai yi laifi ba. To amma duk da haka kamata ya yi a ce an fito an warware wannan matsala cikin hanyoyi irin na tattaunawa, ba a ɓangaren da ya shafi harkokin da suka shafi kafafen yaɗa labarai ba. Wanda kusan yanzu gashi an zo an dakatar da ita na watanni 6, jam'iyyarta ta PDP ta yi Allah wadai da wannan, sannan lauyanta ya bayyana cewa za su ƙalubalanci wannan hukunci da aka ɗauka a kotu. To kusan dai za a ci gaba da yayata wannan batu ne. Don haka akwai buƙatar magabatan Najeriya, musamman shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da dukkanin waɗanda suke da ruwa da tsaki, su ga cewa an haɗu an tattauna a teburin shawarwari domin ganin cewar an shawo kan wannan matsala, saboda kuma a samu a fuskanci abubuwa da suka shafi ci gaban al'ummar Najeriya, a maimakon a ce duka ƙasar an maida ita wajen tattaunawa dangane da cin zarafi na harkar da ta shafi jima'i, kuma daga ɓangaren da yake na manyan mutane waɗanda ma ake kiransu dattawa. To lallai idan an yi haka za a samu mafita in Allah ya yarda a cikin wannan dambarwa. Sunana Yusuf Ishaq Baji.
Kasance da YIB Hausa a koda yaushe domin sanin halin da duniya ke ciki.